Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna damuwarsa kan tarin ƙalubale da matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Olusegun Obasanjo ya ɗora alhakin matsalolin da suka addabi ƙasar nan a kan shugabanni da kuma mabiyansu. Tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya da kada gwiwowinsu su sare wajen fatan ganin cewa al'amura sun gyaru a ƙasar nan. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya yi magana kan ƙalubale da tarin matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Olusegun Obasanjo ya ɗora alhakin matsalolin da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu kan ayyukan shugabanninta da kuma gudunmawar mabiyansu. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da tashar Arise TV a ranar Litinin. Obasanjo ya ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya. Duk da wahalhalun da ake fuskanta, Obasanjo ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu fatan alheri, kada su yanke ƙauna wajen gyaruwar al'amura yayin da ake shirin shiga sabuwar shekara. Tsohon shugaban ƙasar ya nuna ƙwarin gwiwar cewa nan ba da daɗewa ba Najeriya za ta koma matsayin da ya dace da ita a cikin ƙasashe, yana mai jaddada cewa ya kasance mai kyakkyawan fata game da makomar ƙasar. Inda muke a yanzu ba nan Allah yake son ganin mu ba, kuma na yi amanna cewa nan kusa ko zuwa nan gaba za mu je inda Allah yake so ya gan mu. Allah yana son Najeriya ta kasance mai cike da ni'ima da wadata, ba ƙasa wacce ta gaza ba. Inda muka tsinci kanmu a yanzu ya faru ne sakamakon ayyukan shugabanninmu da mabiyansu, amma Allah Allah ne kuma yana da shiri mai kyau a kan Najeriya. Na yi amanna cewa Allah yana da tanadi mai kyau a kan Najeriya a nan gaba, a cewar Chief Olusegun Obasanjo. Tsohon hadimin Buhari ya caccaki Obasanjo. A wani labarin kuma kun ji cewa tsohon hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya soki Olusegun Obasanjo wanda ya taɓa jan ragamar shugabancin Najeriya. Malam Garba Shehu ya caccaki tsohon shugaban ƙasan ne kan yadda yake maganganu marasa daɗi a kan shugabannin da suka biyo bayansa.